A wannan yammaci na Asabar, wanda ya dace da 14 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 5 ga watan tara, watan Septemba, a shekara ta 1998 a shekarar Nasara 'yan musha. Ubangiji ta'ala ya sake kaddar saduwar mu a cikin wannan gari na Zindar ko da Magaram bayan shekaru 3 kila da suka wuce. Kuma Allah ya kaddara haɗuwar mu a tsakiyar wata, a lokacin da ya dace da kwanakin da suke da kima, shine jerin kwanaki 13, 14 da 15 ga wata, waɗanda ake kiransu da suna ayyamul bidi, waɗanda suke da darajarsu ta musamman, har shari'a ta nuna mustahabbancin azuntar waɗannan kwanaki. Godiya ta tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan waje mai albarka don tattaunawa akan matsaloli waɗanda suka shafi addininmu. Farko dai, kafin mu ce komai, sanadiyar haɗuwar mu a nan shine ‘yan uwantaka ta addinin musulunci. ‘Yan uwantakar da bata san iyaka ba tsakanin ƙasa da ƙasa. ‘Yan uwantakar da bata san bambancin launin fata ba, ballantana bambanci na yare ko ƙabilanci. ‘Yan uwantakar da Ubangiji ta'ala ne ya jibinci nauyin ƙullata tsakankanin dukkan waɗanda suka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah inna Allah azizun hakim. Ubangiji ta'ala ya ce sanadai mummunai ba wani abin da ke tsakanin su face yan uwantaka. Ubangiji ta'ala ya ce mummunai maza da mata sashin su auliya ubadin, majibinta nauyin sashi ne, masu ƙauna ne ga sashi, masu taimaka ma sashi ne, sukan so wa junansu dukkan dangin alherin da suke so wa kawunansu, sukan guje ma junansu dukkan sharrin da suke jin tsoron ya faɗa kansu. Ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf, ga kuma siffarsu umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkar, da kuma hani daga mummuna. Abinda ko ake nufi da kyakkyawan aiki, abinda shari'a ta sa masa suna kyakkyawa, ko da su a mizanin mutanen gari, a ma'auni ko mudu da suke awo da shi, su suna ganin mummuna ne, shari'a ta sa masa kyakkyawa, shi kenan ya zama kyakkyawa. Abinda ko ake nufi da munkari, abin ƙi a shari'ance, a tabarau ɗin musulunci, ko da su mutane mu'amalarsu ta yau da gobe ta sa sun mayar da wani abu munkari ya zanto gama gari, kowa ya saba da shi, har yanzu dai a mahangar musulunci sunansa mummuna. Wa yuqimuna salata wa yutuna zakata, duka wannan sifofin mummune ne, suna tsayar da sallah kuma suna bayar da zakka. Wa yuti'una Allah wa rasulahu, kuma suna da'a da biyayya ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Ulaika sayarhamuhumullah inna Allah azizun hakim. Lalle waɗannan da sannu Ubangiji ta'ala zai ji kansu. Lalle Allah ta'ala shine aziz, mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, shine kuma hakim, mai hikima cikin dukkan abin da yake zartaswa. Ubangiji ta'ala ya ƙara dawamar da wannan ‘yan uwantaka da ke tsakaninmu, domin ya ‘yan uwa, ‘yan uwantakar musulunci ita kaɗai ce mai ɗorewa. Duk abin da yake haɗa wane da wane in ba musulunci ba, To wannan haɗuwar ranar tashin kiyama za ta yanke. Ka san abin da ke haɗa wani da wani akwai jini, a ce wani kanin wani ne, wani baban wani ne. Dangantakar wani da wani kuma akwai kabila, ya zanto wani bahaushe ne, wani ma bahaushe ne, ko wani bazabar mai, wani ma bazabar mai, wani buzu ne, wani ma buzu ne, wani kaza ne, wani kaza ne. Haka kuma akwai sana'a, wani tela ne, wani ma tela ne, wani ma'auni ne, wani ma ma'auni ne, wani majemi ne, wani ma majemi ne, wani baduku ne, haka kuma wani shi ma dukanci yake yi. Haka kuma akwai launin fata. To dukkan waɗansu al'amurra da ke haɗa mutane alaƙa da juna matuƙar ba musulunci ba, ba sa ɗorewa. Al'akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Dukkan masoya juna, abokanan juna, a wayi gari a ranar tashin kiyama sashi zai zama abokin adawa ga sashi, za su zanto maƙiya juna illa al-muttaqina, sai waɗanda suka ƙulla alaƙa ta addinin musulunci. To don saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya ci gaba da dawamar da yanwantakar musulunci a tsakaninmu, ya kuma mantar da mu dukkan wani bambanci ko na yare ko na launin fata ko na ƙasa ko na ƙaramar hukuma ko na gunduma ko na masarauta, ya zanto gaba ɗaya mun tare ƙarƙashin kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kasancewar abin da ya tara mu yana da munasaba da auratayya, kuma Malam Abdulwahab Allah ya saka masa da alkhairi ya yi mana matashiya kan waɗansu daga cikin hikimomi da ke kunshe cikin rayuwa ta aure da kuma manufofin aure a dunkule a jumulce. Alal haƙiƙa rayuwa ta aure rayuwa ce mai matuƙar muhimmanci. Hikimar Allah subhanahu wa ta'ala ta sa ya shar'anta mana aure don ya zanto ita kaɗai ce ɗaya ɗayar hanya da aka yadda a samu alaƙa ta zamantakewa da juna tsakanin wane da wance. Babu wata hanya da Ubangiji ta'ala ya tsara ta wane ya alaƙa da wance matuƙar ba ta auratayya ba ce ba. Kasancewar a yi abuta tsakanin wane da wance, a yi samartaka tsakanin wane da wance, a yi ƙawance tsakanin wane da wance, matuƙar mafarar abin da makararsa ba a sanya niyyar aure a ciki ba, to Ubangiji ta'ala bai yarda da wannan alakar ba. Duk inda Allah ya ambaci mata cikin Qur'ani wajen alakar su da maza, yana ba su lafazin da ke nuna lafazi na aure. Ga misali kamar haka, kaga idan ka ce annisa mata, sawa'un yan mata ne, zawarawa ne, manya ne, yara ne, amma idan ka ce zauj a cikin larabci baka nufin kowace irin mace sai wadda take ta aure. Duk inda Allah ya kawo maganar alakar maza da mata, ita matar sai ba ta lafazi na zauj. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun tantashirun. Wa min ayatihi khalqu samawati. Da Ubangiji ya kawo ayoyin da suke nuna ɗayantakarsa ya jera su a cikin suratul Rum, sai ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Sai ya ce azwajan, kamar yadda a can ya ce zawj wa khalaqa minha zawjaha. To wannan zawj kuma yana nufin mata ta aure kenan. Dan a nuna babu wata alaka tsakanin wani da wance sai in ya zanto za a gina wannan alakar ne akan auratayya. Dan haka aure yake da daraja, yake da martaba, kuma shari'ar musulunci ta shirya zuwa gare shi. Ina ganin ga karatu muna cikin muqaddima, ga kuma ruwa yana sauka ko? To shikenan. To dan saboda haka shari'ar musulunci ta zabar game da yin aure, kamar yadda Malam Abdulwahab ya karantar da mu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ya ku taron matasa, wato wanda ya sami ikon yin aure lalle ya aure, domin aure ɗin nan shine zai sa ya rinsa idonsa, ba zai rinka kalli can kalli can ba, kuma aure ɗin nan shine zai katangance shi ta yadda ba zai samu fadawa cikin ramin zina ba. To don saboda haka lalle lokaci yayi da za a zaburar da matasa wajen mahimmancin aure a cikin addinin musulunci, kuma lokaci yayi ma Da za a tunatar da mutane shi kansa fallar aure ɗin don mutane su fahimci bambanci tsakanin rayuwar auratayya da wadda bata aure ba. Da yawa shedan na yawa ɗan adam huɗu ba ya nuna maka wahalhalu da ke cikin rayuwar aure. Za a tambaye ka cefane, za a tambaye ka rigar sallah, za a tambaye ka sabulun wanki, sabulun wanka, duk ya suranta maka wannan. Matar banza kuwa wadda za a game da ita akan titi ta amince da kai, alaka ce ta waɗansu mintuna, shaƙatawa da gwangwajewa ce ta waɗansu mintuna, wanda ko gina akan wani farashi na kuɗi wanda bai taka kara ba ballantana ya karya. A ciki babu biyan kuɗin haya, babu matsaloli irin wanda suke cikin rayuwar auratayya. Kuma za ka samu biyan buƙatar ka irin wanda za ka samu in ma auren ka yi. Kowanne dai abin da ake buƙata ka huce haushin sha'awar ka tsakaninka da ya mace. To za ka samu a nan gurin ba tare da an tambaye ka kuɗin haya, sabulun wanki, sabulun wanka, a tamfar sallah da me me sai ka wahalar da kanka ka rayuwar auratayya. Galibi abin da shaiɗan ke cusawa matasa kenan a cikin ƙasashe irin namu, kuma ya dace da daidai lokacin da aka samu karaya ta tattalin arzikin ƙasa a dukkan ƙasashenmu. To sai kuma ya dace da kuma ƙarancin koyarwar addini a cikin kwakwalan matasa. Shikenan sai za mu ta iske mu je mu. Shikenan kawai sai mutane suka fifita gara su yi rayuwar banza. Mutum ya yi ta bin 'yan mata, mutum ya yi ta bin karuwai, ya yi ta bin kilaki, yana abin da bai dace ba, wato a madadin ya rayuwa ta auratayya. To ina so in nuna mana cewa duk da cewa wancan alaka da ke tsakanin wani da wancan ta aure da wanda ke tsakanin farka da farga wanda suke ta zina, a ciki kowanne akwai jin daɗi da ɗauke ma juna wato ainihin kewa da sha'awa ta waɗansu mintuna, amma akwai bambanci mai faɗin gaske. Ga bambancin wanda za ka iya ganewa a sarari. Farko dai, lokacin da ya kasance ka haɗu kai da wanci za ku aikata zina, duk lalacewar al'ada ta ƙasashenku kana ɗari-ɗari ba ka son kowa ya gane kai mazinaci ne. Wanda suke da kunya ma ba sa iya a unguwannin sai sun je waɗansu unguwanni daban, ka waɗansu sai sun bar gari sannan su je wani gari. Idan sun dawo garin su ya zama amirul mu'minin in ya dawo gida, amma in ya tafi tirani ko kaɗan raba zai je ya tsiya yadda yake buƙata. To menene na laɓe-laɓe? Wanda koye aure fa kaga wato za a zo ne a taru jama'a, kowa zai kulla alaka tsakanin wani da wanci. Adadin mutanen da suka taru sun taru ne don su ba da shaida cewa wani dai wance kuma ta zama halal a gare shi daga yau. Daga gidansu a tashi ana guda da gara a tafi da katifa da gado da menene a je a yi mata jere a ɗakinta. A shirya gado da katifa, iyayenta za su sai gado da katifan, kuma sun san kai za ka yi barci da ita akan wannan. Ba sa jin komai, suna annashawa da jin daɗi, suna farin ciki yasu ta samu miji. In matar banza ce, wani uba ne zai zo shirya gado da katifa ya yi menene menene ya kirawo ka daga waje ki zo ka yi aikin banza da ita dan Allah. Duk tsayar shi ko shine shedan din zamanin sa. Kaga bambancin wannan rayuwar kenan. Idan ta zo ta samu juna biyu, matarka ta aure ta samu juna biyu, lokacin farko iyayenta murna suke yi, wanta kuma Allah ya ba ta ciki, Allah sauke ta lafiya, ana ta mata fatan alheri. Kai ma iyayenka murna suke, kai ma murna kake, ita ma yarinyar murna take, ba mai jin kunya tsakanin kai da ita wai dan ta samu juna biyu. Amma idan matar banza ce ka je ka rabe da ita ta samu juna biyu, in da kana zuwa kullum sai ka ji an ce ta samu ciki, to sai ka rinka rabewa, wai kar ta nuna ka ce kai ne. Duk wanda yake da alaka da ita yanzu tsoro yake ji kar ta ce shi ne. Kamanta ba wancan fa juna biyu ne, wannan fa ba kamanta ba wancan juna biyu ne, wannan juna biyu ne. Amma wancan na alkhairi ne, Allah ya sanya albarka a ciki, shi sa kowa ke farin ciki da shi. Wannan ko na banza ne, dan titi ne, shi sa kowa ya tsane shi. Wanda yayi ya tsana, wanda aka yi wa ta tsane shi. Yan gidansu iyayenta ba sa son wannan dan da za a haifa. Kai ma iyayenka ba sa so a jingina musu wannan dan. Idan aka haifi dan ya fito kuma baya ƙaunar ku duka, zai zanto bara gurbi. Irin wannan ƴaƴan idan suka tashi a cikin gari, a cikin jama'a, suna tashi ba su samu gatan uba ba, ba su samu kulawar uwa ba, ba su samu gata daga wajen dangin uba ba dan ba su ma san su ba, ba su samu kulawa daga dangin uwa ba dan suna ganin shege ne. Sai ya tashi da ukuda yana jin haushin dukkan society din. Baya damuwa a ce gobara ta kama garin gaba ɗaya, yana ruwansa.
Baya damuwa ya tunna wuta, baya damuwa ya kashe wannan, ya jima wannan, ya ci mutuncin wannan, saboda shi ya tashi cikin kaskanci, so yake kowa zama kaskantacce dan a huta. Ka san psychologically a ilmin nafs, idan ka tashi da ciwon kai yau da safe, sai ka fito ka ce kai wallahi yau ina da tsananin ciwon kai. Sai wannan ya ce kai wallahi ni ko lafiya ta kalau, an yi gonar ciwon kai na jin na fi shekara. Wancan ya ce ciwon kai an na manta ba ko tun yaushe. To sai ciwon ya ƙara tsanani saboda ba wanda ya taya ka cikin abin da kake ciki. Amma da ka ce ciwon kai, sai ce tun yaushe, ce wallahi jiya na tashi da shi, a ni yau kwana uku ma ina fama da shi. Wani ya ni yau ya fi mako guda, sai ka ji naka ya fara sauƙi. Ba kuma magani ba ne ba kuma saukin yayi ba, amma haka ɗabi'ar ɗan adam take. Yana son idan ya samu kansa cikin wani hali to jama'a su yi tarayya da shi a wannan halin. Da haka ɗan banza so yake kowa zama ɗan banza, amirul mu'minin so yake kowa zama duk jama'a su zama umara'ul mu'minina. To da haka wancan yaron da ya tashi a wannan halin sai tashi da sunar kowa, baya jin kan kowa, baya jin tausayin kowa, dan yana ganin cewa ba a ji kansa ba. To kaga bambanci tsakanin wannan abu da ya faru tsakanin auratayya da wannan wanda yake ba na auratayya ba. Bugu da ƙari, ai ba koyaushe ne ma ita kanta zina ake yin ta arha ba. Akwai lokacin da mazinaci yake kashe wa kilaki kuɗi sama da mai aure abin da mai aure ke kashewa matarsa. Ya kama mata ɗaki, ya sai mata talabijin, ya sai mata bidiyo, ya sai mata menene, ya mata hidima kala kala, ya sai mata takalmin yayi, a tamfar yayi, gyalan yayi, ko me na yayi sai yayi mata. Wani ma har mota, wani ya bata kujerar maka, wani ya bata umara, ya je wa iyayenta bai wa iyayensa ba. Duk wannan kuma a banza. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya faɗa game da aure a cikin hadisin Muslim, riwayan Abu Huraira, ya ce dinari ne ka zo ka ciyar domin ai jihadi fi sabilillah, ga kuma wani dinari ɗaya ka zo ka bayar da shi ga miskini mabukaci, ga kuma wani dinari ɗaya ka zo ka kashe shi wajen ciyar da matarka, wajen biyan bukatan iyalinka da ke gidanka. Annabi ce a'zamuha ajra allazi anfaqtahu ala ahlik, wanda yafi girman lada shine wanda kai ce fa ne ka kai gida. Haka kawai yanzu ka tara samari riɗa riɗa kawai dan kai kana samun kuɗi, kana samun wadata, a zo a ci abinci abin nan, wannan dai zaka samu lada in kai don Allah. Amma ka samu matarka ta gida, ka kai mata abinci, ka kai mata abin sha, ka sayo mata lalle, ka sayo mata sabulu wanki, sabulun wanka, turaren wuta, turare na ruwa, wallahi wannan ya fi lada saboda sadakar da zaka yi a titi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ɗaya daga cikin sahabbansa yana cikin cutar ajali, dogon hadisi ne haka, cikin abin da Annabi ya faɗa masa ya ce babu abin da zaka ciyar face sai ka samu lada, sai ce hatta ma taj'alu fi imra'atika, hatta lomar to da zaka kai bakin matarka shi kansa abin da zaka samu lada kai. Goro ba zai samu wannan falalar ba, goro dai ba shi ba samun wannan ladan. Ladan da ake samu in an baiwa mace tuwo ko an so mata fura ko an so nono ko sabulun wanki ko zunguru da za ta yi ƙunshi, duk wannan goro ba shi ba wannan ladan sai ranar da ya aure. To kaga falalar rayuwar auratayya kenan. Ga kwanciyar rai, a sakamakon aure ne Allah zai arzuta ka da ɗa na gari, wanda ɗaɗin nan jari ne. Gashi Malam Abdulwahab ya karanta da mu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan mutum ya mutu ayyukansa gaba ɗaya sun yanke sai daga kafa guda uku. Kafa ta farko sadaka jariya, mutum ya gina rijiya ana amfana da ruwanta, ya gina masallaci ana sallah. Kafa ta biyu ilimi mai amfani, ka karantar da mutane, ka musu wa'azi suna amfani da karatunka, ko ka wallafa littafi ana karantawa ana karuwa da shi, to wannan duk zaka samu lada akai. Abu na uku shine wanda ya bar ɗa na gari wanda zai rinka yi masa addu'a. Kaga goro idan shi na samun ɗa na gari. Dan ko ya tabbata wani yayi zina da wanci, kuma an san da shi da ita kawai suke alaka, ba ta san wani ba sai shi, sai ta yi ciki sai ta haihu, za mu ce wannan ɗansa ne? A shari'a ba ɗansa ba ne ba. A shari'a wannan ɗan wanta ne, wane ne ubansa? Ba da uba. Ko da ya fito tsakanin shi da wanta kamar an tsaga kara, kamar an fafe ƙwarya, dan saboda tsabagen kamanceceniya da juna, duk da haka ba ɗansa ba ne ba a shari'anci, ba zai ci gadonsa ba, shari'a ba ta ba shi wannan ɗan ba. Dan ba a samun ɗa sai ta hanyar aure, ta hanyar zina ba a samun ɗa. To kaga kenan babu yanda za a yi mutum ya samu wannan albarkar ɗaɗin sai in ya kasance aure yayi. To da zaran ka haihu kuma To kuma ka ƙara samun lada. In da kana ciyar da mace ne kana samun lada kaɗai, yanzu ciyar da ɗa kuma za ka samu lada. Ana nan ka girma, lokacin da ka fara tsufa yaro kuma ya kawo ƙarfi, ka masa tarbiyya ta gari, ka gina shi akan ɗabi'a ta gari, ka koya masa addini, ka koya masa sana'a. Lokacin da zaka gajiya sai ga yana taimakawa rayuwarka. Ya sau nawa ne muka ga iyaye da suka gajiya ƴaƴansu suna ɗaukar rayuwarsu, su taimaka musu, su ba su abinci, su gyara musu ɗakin kwana. Idan kai rayuwa ta bariki, ka bi waccan kamar ɗan akuya har ka gama yayi da ita, ka sake bin waccan, ka sake bin waccan, ka sake bin waccan, har ka tsufa, ba aure kai ba, ballantana ka samu ɗin da zai taimaka maka bayan ka tsufa. Menene zai faru yayin da ka tashi tsufa? Sai ka tsufa a bariki kawai, kowa ya ganka ya san tataccen ɗan dandi ne. Saboda haka ba mai tausaya maka. Tun kana dako, tun kana aiki, in da can kai kana aikin ofis saboda kai ɗan boko ne, kayi karatun zamani, kayi karatun menene, yanzu za ka kai waɗansu shekaru wanda dole za a yi maka ritaya. To da an yi maka ritaya, duk gida da aka baka yanzu an ƙwace, masu gadi da aka baka an ƙwace, motar hawa ta tsufa, baka da sana'ar yi, baka da ɗa. Duk zaman rayuwarka rayuwar Turai kai da kai, sai ka bi waccan, sai ka bi waccan, sai ka bi waccan, sai ka bi waccan. Yanzu ƙarfinka ya ƙare, kuma baka da ɗan da zai taimaka maka, kuma babu aikin ofis, kuma baka da jari ballantana kai kasuwanci. Za ka shigo cikin gari a tsakanin mutanen da baka saba rayuwa da su ba, shekaru 20, 30 kai, an riga an yi saitin kwakwalwanka daga fari, abin da aka tsara ma daban, kana ganin duk waɗannan yan ƙauye ne, baka zama da su. Yanzu ka tsufa kuma dole zaka dawo cikin su, ba hali ka je fari ko can gurin ka expire, amfanin ka ya ƙare. Sai ka shigo cikin society ɗin da ka ɗauka yan ƙauye ne, gidadawa ne, ba su iya boko ba, kuma a cikin su zaka zo ka koyi sabuwar rayuwa. Ba ɗa, ba mace, ba gida, ba wa, ba jika, ba wane ne, sai tsabagen zafin maula, sai bin inuwa ta safe daban, ta yamma daban. Ana nan, ana nan, wata rana sai a ga kana neman albarkacin daren Juma'a, albarkacin daren Juma'a. A ce da ba wani ba ne, kaga su wani an yi tsiyada, yanzu an dawo ana albarkacin daren Juma'a. Shi ko bai taɓa sallar Juma'a ba shekaru 30 yana tsiyarsa, yanzu kuma yana neman a bashi albarkacin daren Juma'a. Ka san Allah da Allah, Allah da rahama yake, lalle Allah halim ne. Yanzu mutumin da ya shar'anta ma Juma'a ka ki, yanzu kuma ka tsufa ka zo kana neman albarkacin daren Juma'a dan siya, baka nemi albarkacin mutum kana da ƙuruciyarka. To kaga wannan duk abu ne da ke bambance mana tsakanin rayuwa ta auratayya da rayuwa wadda take ba ta auratayya ba. Kuma lallai wato ainihin mu sani cewa manufofi da musulunci ya tsara wajen aure dole sai muna kulawa da su. Yaso da dama ba ma kulawa da manufofin rayuwa ta auratayya. Shi ko shari'ar musulunci, ita ko shari'ar musulunci tana da tsarinta wajen kowane irin abu da za a shar'anta a ce ka yi ko a ce ka bari. Yayin da aka ce ka yi, akwai hikimomi ƙarƙashin wannan yi din. Idan aka ce ka bari, akwai hikimomi ƙarƙashin cewa ka bari. Kaga daga cikin manufofin aure, farko dai raya sunnar annabi. Yayin da ya kasance a cikin zuciyarka kayan aure dan ka raya sunnar annabawa, dan dukkan annabawa wato galibinsu sun yi aure, kamar yadda Allah ce wa laqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Kuma annabi ya nuna cewa aure sunnarsa ne, wa man ragiba an sunnati falaysa minni. Yayin da kai da manufar ka raya sunnar annabi, kaga kana da lada. Na biyu kuma, idan ka tashi sai ka sake kallon wata manufar, shine hadisin da Malam Abdulwahab ya karantar da mu. Ana yin aure dan ababe guda huɗu. Ba annabi ta ku yi aure dan ababe guda huɗu ba, ba da labari yake abin da yake sa mutane su yi aure galibi ɗaya ne daga cikin ababe guda huɗu. Farko, wani na auren mace dan kyawunta, abin da yake so ya samu yar autan mata, son kowa kin wanda ya rasa, a ce duk kwararren nan ba kamar ta, to sai mutane su yi ta takara a kai. Idan wannan ya kai kwalla ɗaya, wannan ya kai biyu, in wannan ya kai akwati ɗaya, wannan ya kai biyu, ai tai wanda ya kawo fantimoti iri kaza, wannan ya kawo iri kaza, sai inda jaka ta kasa, kuma sai inda jaki ya kasa, haka za a zuba an tafi. To wannan wani kyau kawai ke nema, ko da kyan nan irin na balbela ne, fari kal daga waje, amma na manta fa baki kirin. To haka ita ma ta tas yar autan mata, san kowa kin wanda ya rasa, amma ita kuntuka ma tsiya sai ka je ina ma baka taba sanin ta ba a duniya. Kyau kawai in wanda yake nema.
Banda shi baya bukatan wani abu. Wani kuma abin da yake buƙata yar usli, yar gidan wance ce, yar gidan su wani ce, ai babanta shine wani ɗin nan, wanta shine wani ɗin nan, ai danginta su ne su wani ɗin nan. Wani kawai wanda yake buƙata shi ya samu raƙuwa da wani gida da suka shahara, shikenan buƙatar su ta biya. Wani kuma abin da yake buƙata dukiya, ko ita tana da dukiya ko yan uwanta suna da dukiya, wannan kawai yake buƙata wajen aure. Wani kuma abin da yake buƙata shine addini. To sai annabi ce fa alayka bi zati dini, kai idan ka tashi aure ka nemi ma'abuciyar addini. Idan addini ya haɗu da kyau ya zama nurin ala nur. Idan addini ya haɗu ga kyau ga kuma kuɗi, haka kuma duk ya zama anwar. Idan addini ya haɗu da dukkan sauran, kai dai abin da zaka fara kallo shine addininta. Mai natsuwa ce, wato tana da tarihi mai kyau, sunanta bai ɓaci ba tsakanin jama'a, tana da kame kai, tana da kunya, tana kuma zuwa makaranta, tana da ilimi na addini, tana da ilimi da wayewar kai na zamani. To wannan shikenan buƙata ta riga ta biya. Ka sami irin wannan ko nawa aka sa sadaki in kana da shi ka biya. Dan samun irin wannan to ɗaiɗaiku ne cikin jama'a, musamman a cikin wannan yanayin da muke ciki. To kaga idan mutum ya tashi aure yana da kyau ya kalli wannan manufar, shine addini. Amma idan ka ce kyau kawai zaka kalla, shi kyau ɗin nan yanzu ne kafin ku zauna kake ganin kyau din. Idan kuka zauna kuna tare yau da gobe yau da gobe, wannan kyan ko baya dorewa. In tana da addini shine zai ci gaba da riƙe ta. In tana da mutunci, mutunci zai sa ka ci gaba da riƙe ta. In gidansu mutanen kirki ne, kunyar iyaye zai sa ka ci gaba da riƙe ta. Amma kyau dai bai sai sa ka riƙe mace ba daga farkon ta har ƙarshen ta. Dan duk inda abu yake da kyau, to idan ka ci gaba da kallon sa har ya zama sai ya zama baya da kyau kuma. Shi yasa a Hausa muke cewa wai ido wa kare na wanda nake gani kullum. Kana ganin kyanta ne kafin ta zo gida, amma ta zo gida a zauna yini ɗaya, da can gurin kyawunta da kake gani fa ba wuri ɗaya kuke kwana ba, ba wuri ɗaya kuke yini ba, kila wani lokacin za a yi kwana biyu ba ganta ba. To duk lokacin da za ta ganka kuma kuna da alkawali, saboda haka duk abin da ta san za ta burge ka shi za ta tsaro. To kullum sai kai ta ganin kyawu din, kai ai ba dama ce. Idan ta san za ka zo ta shirya, kila sai da ta yi awa ɗaya ko rabin awa ko minti 40 a gaban madubi, ta gyara nan, ta karkata ɗan kwali nan, ta sa jan baki nan, ta sa gazal nan, ta tashi ta yi tafiya ta kalli jikinta, har kawai don ta burge ka. To idan kuka zo sai kuka yi ne ɗaya, nan za ka gane in mai tsafta ce. Kuka kwana, nan za ka gane in mai tsafta ce. Kila ta ci tuwo miyar kuka, bata wanke bakinta ba, bata koyo ba, ta kwanta, da zaran ta tashi da safe da ka san an buga wani bam zai riƙa fita daga bakinta. To amma kai yadda take ganin ka da rana ta tsara lokacin da za ta ganka, saboda haka duk abin da ba ta so ka gani za ta kiyaye. Amma in kuna yau da gobe kuma duk ƙarya ta ƙare kuma. To a wannan lokaci za ka gane a fa babu sauran kuma wata barazana da za ta yi maka. To shi sa tun farko sai ka nemi addini. Kuma idan ka zo kana zance kullum ka rinka ɗora gaskiya, kar ka yi ta ƙarya. Kai ma ka je kayo ƙarya kafin ka zo ta ganka fes fes, sai an zo wajen kwana, wato kamar yadda ake cewa gayu a ganku a titi, amma kar a je wurin kwanan ku. Yawanci gayu haka suke a ƙasar Hausa, gayu a ganku a titi. Kaga mutum ƙasa ɗin ma kamar wato tsantsamin taka ta yake dab dab dab, amma je wurin kwanan su kila kan akumari yake kwana. Gayu a ganku a titi, amma kar a je wurin kwanan ku. Eh, kar a ga abin karin kumallon ku da safe. Duk wannan ƙarya ce. Idan ka gan shi a titi kamar menene, amma ka je da safe ga me yake kare kumallo. Idan yayi barcin sa na tsiya bai sallar asubahi da wuri ba, yara sun cinye abinci, ya zo an cinye abin karin kumallon safe, sauran yara zai ci da safe. Haka zai shigo gida na zazzare ido, wannan nan kaza kaza kaza, ya ci dan abin da ya rage masa, ya shiga daki ya ɓoye, sannan kuma a gyara shi a fito a tsare a tawa ana ta wani abin nan. Duk barazana yake miki ke ma. Yasa sai ku gina gaskiya tun farko, kowa ya san kowa, kai ka gina gaskiya, ita ma ta gina gaskiya. Dan kai kana son addini, ita ma tana son addini. To wannan manufofin yana da kyau mu kalle su sosai a auratayya. Ai ba sarauniyar kyau kake ne ba, ba ta aka yi ayi gasa ba, ayi nune. Galibi waɗansu samari abin da suke so su auro da za ta yi kai, idan an tsaya cikin samari kai ai matar wani kai ba da ba ce gaskiya ya more.
Ka ji dan Allah, wannan aikin mutunci ne ma wani ya kalle ka ce ka ai ka more da mace, ya aka yi ganta, in kana da kishi ya aka yi ganta, ya kamata ka ji haushi, ma'ana ya ganta araha, da me da me ya kalla har ya san ka more. Ai bai kamata ba. Duk mutumin da zai ce kai ai wani ka more, to wallahi idan baka na minti 5 zai ci amanar ka kenan. Wani irin ƙarfin hali ne har ya faɗa ma haka, kuma kai ka ji daɗi. Har kuma in ka tashi unguwa sai ka fito da ita, kuma kana son ita ma ta ɗan yi ado dai idan kun ɗan wuce a ce wallahi ka gashi can da ita, a ɗan leƙo su, wani zai ƙwace ma ita kenan. Kai sai ta zama matar ku ba matar ka ba in kai wasa. To ya kamata mu kalli addini lokacin da za mu yi aure. Baya ga haka kuma gaskiya za mu faɗa ma juna, bayan yin aure ɗin nan zai magance mana ɗansu matsaloli, kuma yin ƙari bayan an yi aure shi ma zai ƙara magance mana matsaloli. Ubangiji ta'ala ya ƙaddara, to mata sai su yi haƙuri ko dan na ga sun sa hijabi suna ciki suna jin mu, sai ku yi haƙuri. A Ubangiji ta'ala ya ƙaddara adadin mata ya fi maza yawa. Kiyama na matsowa, adadin mata na ƙara ƙaruwa, na maza kuma na raguwa. Har za a yi lokacin da annabi ke cewa inda za a raba matan duniya kowane namiji ɗaya zai samu mace 50. To idan aka ce kowa ya aure ɗaya ɗai, sauran ranar mata da za a samu ya za a yi da su? Kuma gashi su mazaje su suka fi mata cin karo da haɗari da ke kawo mutuwa da wuri. Duk inda aka haɗarin mota sai ka samu maza ne suka fi yawa. Idan ana yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa, dawa ake yi? Yanzu yaƙin da ake yi na kwana-kwanan nan kawai kar ka lissafo na baya. Ga rikicin Liberia da aka yi, ga rikicin Sierra Leone da aka yi, ga rikicin Congo Brazzaville, a Congo abin da Zaire da ake ciki yanzu, ga rikicin Rwanda, ga na Burundi da ake ciki, ga kudancin Sudan, ga rikicin Somalia. Wannan fa duk a cikin nahiyar mu ta Afirka kadai. Ga rikicin Angola. Dukkan waɗannan farkirkici ne waɗanda na Afirka kadai. Kafin ka tashi ka je Asiya ka ga rigimar da ake ciki, can rikicin Afghanistan, rikicin Bosnia, wato Turai ta gabas kenan, da kuma abin da ya shafi wato Albania yanzu abin da ake ciki, da sauran waɗansu wurare, rikicin Kashmir, rikicin Bama, rikicin Philippines da sauran ƙasashe, rikicin Ireland, Northern Ireland da sauransu. Duk wannan fa alal aƙalli a kowane yini a duniyan nan a ce an kashe mutum 100 cikin wannan yaƙe-yaƙen. Cikin wannan 100 fa maza ne suke ta rabuwa. To idan aka yi kwana 10 ana yi an kashe 1000, idan aka yi wata ana yi an kashe nawa? 3000. To ka gani maza ne suka fi samun kansu a cikin haɗarin mutuwa yayin da mata suke zaune a gida. To idan aka ce adadin mazajen duniya kowa zai tsaya da mace ɗaya, wani ma kawai ba zai ba, ya za a yi da raran mata da suka yi ragowa su yi yaya? Kuma su ma yadda kai yadda kowane ɗan adam haka yake, suna da buƙatar wato ainihin namijin da zai ɗauke musu kewa. Duk tsoron Allah su, duk takawarsu, sha'awa wani abu ne da Allah ya kinsa a jikin ɗan adam, mace ko namiji, ba yadda zai kauce mata. Yadda ka san zai buƙaci abinci sau 3 a yini kafin ya samu zaman lafiya, to kuma haka sai ya buƙaci matar da za ta ɗauke masa kewa. Ita mace ce ta buƙaci mijin da zai ɗauke mata kewa. Yadda ka san a abinci ko a samu na halal ko na haram ko, to haka a wancan ɓangaren ma ko halal ko haram. Idan baka tsara hanyar halaliya ba wadda ita ce aure, ya za ka toshe hanyar haram? Ba ta da mijin. Mutane sun ginu akan kar su yi aure, ko sun ginu akan kowa ya ɗaiɗai kar a ƙara saboda kar matsalar rayuwa ta kama shi, kar talauci ya kama shi, ko kuma saboda su matan su ma suna da masifar kishi, kar a yi auren a zauna dai da ita kadai, wahada hala sharika laha, ita kadai kar a haɗa ta da kowa. Yaya za a yi da wannan sauran adadin matan don girman Allah? Saboda haka dole mu kalli abin da ma'auni na adalci. Yana daga cikin manufofin yin aure don ka tangance kanka daga zina, kuma ka katangance wanta ita ma daga zina.
Kar ta fada cikin hadarin zina. Galibi waɗansu suna kan samun kansu a cikin zina ba wai dan sha'awar su ba ne su je su yi fasikanci, ba wai kawai dan suna so su yi wa Allah tawaye da bore ba ne ba. Ba su da mijin, kuma sun kai shekarun da za su yi buƙatar namijin, kuma suna da jahilcin addini, ba wata aya da suka sani da ta ce musu wala ta karabu zina, ba su taɓa ji ba. Babu kuma ba wani tsari na zamantakewar jama'a da ya haramta musu zina, dokar gwamnati kuma bata haramta zina ba. To dan Allah ya za a yi idan kai na yawo sanda na yawo? Kaga a dole akwai hadari a ciki. To dan saboda haka waɗansu suna faɗa zina saboda wannan. To idan ya kasance ga wata baiwar Allah wanda yake tana cikin wannan matsala, ya za a yi idan wani bai aure ta kaga dole ta faɗa zina. Idan wani bai aure ta ya toshe mata wannan kafar ta buƙata ba, zan ta faɗa zina. Wata kuma za ta samu kanta a tilasta ta, ko mijinta ya mutu ko iyayenta sun mutu, ba wanda ke riƙe da ita, za ta bukaci abinci sau uku a yini, za ta bukaci sabulun wanki da na wanka, ba ta da shi, ba aiki take a gwamnati ba, ba wata sana'a take da za ta iya riƙe kanta ba. Mu kuma a cikin mu ba mu da tsari na zamantakewar jama'a wanda musulunci ya tsara mana na tausayi ɗin nan ba ma yi. Jin kan marayu, jin kan gajiyayyu, taimakawa, fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masghaba yatiman za maqrabatin aw miskinan za matraba. Babu wannan tsarin a cikin mu, mun manta da kowa da wannan tsarin. Duk wanda ta je taimako wajensa zai ɗan yi mata murmushi, in ta murtuke fuska sai ya dake, dole sai ta saki fuska sannan zai taimaka mata. Da haka da haka har za a yaudari ta aje a jefa ta cikin ramin zina, ba don tana sha'awar zina ba, don saboda tilasta rayuwar yau ta tilasta ta yi zina. To dan me kai a matsayin ka na musulmi da baka san a saba ma Allah ba za ka aure ta ba dan ka hana ta fada cikin wannan ramin? Wata mijinta ya mutu ya barta da marayu guda biyu ko uku, ba ta da jarin da daidai da kosai ta zo ta toye kosai ta rinka sayarwa ko waina ko wani abu. Iyayenta ba za su iya riƙe ta ba don su ma talakawa ne. A masallacin unguwarsu ba za a iya haɗa mata taimako da za a gudanar da rayuwarta ba, a yi mata tsari har ta zo ta samu mijin aure. Kawai abin da za ta buɗe baki ta buɗe kunne ta ji shine wala taqrabu zina, wala taqrabu zina. Ita ko dukkan asbab wanda za su tadfa'uha ila zina sun riga sun kewaye ta, duk sababan da za su haifar mata da zina sun kewaye ta. Farko tana da sha'awar, na biyu ga yunwa, ga rashin makwanci, ga ita kaza, ga ba wanda ya taimake ta. Duk wannan ayar idan ka za ta ce sadaqallahu alazim, amma da ƙarshe ya zan yi? Bata kare ta ayan ba, amma ya za ta yi? To kaga duk wanda ya kamata mu kalla. Shi yasa yaso da dama daga cikin auren da annabi yayi dan ya ceci, ba wai dan yana sha'awar su waɗannan matan ba, dan ya ceci rayuwarsu da suke ciki. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure. Ya kamata wannan sunnar a dawo a farfaɗo da ita dan ya ceci rayuwar da suke ciki. Sauda bintu Zam'a, wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta bayan mutuwar Khadija, an yi hijira da ita zuwa Habasha, mijinta ya mutu a can Habasha. Yanzu dole ta baro can, dama garin bakunta suka je. Idan ta dawo Makka, danginta gaba ɗaya kafirai ne. Annabi na jin tsoron in ta koma gidansu mace ce rauni gare ta, za a tursa ta koma ina kafirci. Ba ta riga ta samu mijin aure ba. Sai annabi ya ga mafi maslaha shine ya aure ta dan ya tsare mata addininta. Tana ƙarƙashin annabi, na maganar ridda kuma ai. Sai annabi ya aure ta. Ba wai kawai dan yana sha'awar diran jikinta da kaza da kaza da kaza, a'a, dan wannan manufar ma ana yin aure. Kuma ka samu lada a wajen Allah, innamal a'malu binniyat. Ga Safiya bintu Huyayy bin Akhtab, babanta ba Yahude ne, aka riba ce ta wajen yaki. Karshe annabi yanta ta, ya ce kuma yancin da na baki shine sadaki na aure ki. Da ya aure ta, dangin gidansu gaba ɗaya sai suka zo suka shiga musulunci. Saboda annabi ya yi wannan dama don ya jawo hankalin su shiga musulunci, don ya kulla alaka da su, suka zo suka shiga musulunci. Ga Ummu Salma wanda ta manyanta an barta da marayu, annabi ya ga in ya ƙyale ta za ta tozalta, marayun za su tozalta, ya aure ta, duk sun manyanta. Shi yasa duk galibi matan da annabi ya aura Gaba ɗayan su in banda Aisha babu wanda ya aura tana budurwa, duk zawarawa ne ya aura dukkan su gaba ɗaya. Dan saboda annabi ba bukatan sa yake kallo ba lokacin auren, yana kallon buƙatar ita matar ita ma. Kai ba kana da buƙata ba, to kai ma kuma ka tabbatar ita ba ta da buƙata, ita ba yar adam bace ba. Sai dai kai kana son dukkan sharuɗan ka su cika, a kawo wannan ka ce kai ba ta yi ba, kaza dai yayi amma kaza ba ta yi ba, a kawo wannan ka ce eh to komai ya ji amma ban da ɓangare kaza. Ha kawai sai ka ce wani abin nan kana ta wani abin da sauransu. Yanzu kaga kai buƙatar kake so ta biya, to su ma idan aka bincika ai hakura suka yi da kai, buƙatar su bata biya ba, buƙatar su bata biya ba su ma idan aka bincika. Kai ma haƙuri ta yi, ta dace da wani ɓangaren, wani ɓangaren bata samu ba, amma ta hakura a haka aka tafi. Kai ma dole haka za ka yi. Yaya za ka samu mutum wanda tun daga farkon sa har zuwa ƙarshen sa ka amince da komai nashi? Ba zai yiwu ba. Kamar zalla zai turda sa ga yahu kulluha kafal mar'a nubulan an tu'adda ma'ayibu. Wane ne wanda za a yi dukkan ɗabi'arsa ko halayyarsa? Sai dai ya ishi mutum alfahari a kididdige laifinsa, a ce wani ai ba dama ne, sai dai yana da kaza yana da kaza, ba har ka iya kirgiya ba, kaza da kaza biyu ko uku ko ma cikin yatsa, abin da kai shiru sauran sun zama kenan masu kyau kenan, ya ishe shi alfahari. To ka zo ka ce wanta kan tana da kaza in ba dan ta yi tsawo ba, tsawo ne kada aibinta, duk sauran komai ya ji kenan. Wato yanzu ta samu kashi 99 cikin 100, ta faɗi ɗaya. To dan Allah ko a makaranta ka samu 99 cikin 100, wani irin maki ne wannan ya fi wannan? To waɗannan al'amura duk yana da kyau wurin ka kallon su. Mu kalli manufofin shari'a lokacin da za mu yi aure. Wato wannan zai tilasta mu kenan zuwa ga na farko yin auren da kuma abin nan, duk wahalar da za mu sha a cikin sa lada ce wallahi in dai mun yi da kyakkyawan niyya. Kuma idan Allah ya kaddara zaka sha wahala fa, ko baka yi aure ba sai ka sha wahala. Duk bacin ran da ke cikin sa kace kai ni bana gudun, ai gudun bacin rai nake, ai matan kaza kaza. In ba a bata ma rai ba a hanyar da Allah ya tsara, za a bata maka rai a wajen dara ko ludo ko karta, sai ka yaya? A aikin banza a bata ma rai, ka ji haushi, ka kwana baka yi barci ba, ka je tata a bata ma rai, kana kallon ƙwallon kafa a bata ma rai, ka kwana baka yi barci ba, baka sha, kai kadai kana kunci a ɗaki ko babu lada. To amma idan abu ne akan hanyar bin Allah, wannan bacin ran ya faru, duk wannan yana wani abu sinadarin shiga aljanna kenan. Dan dole ka sha wahala. Sinadarin aljanna kuma shine wannan matsalolin, dan da su ne idan kana yin abun dan Allah sai a cikin kare zunubinka, a cikin kare maka zunubinka. To duk wannan yana daga cikin al'amuran da ya kamata mu kallata. Kuma wani abu mai mahimmanci da su kuma ya shafi mata shine dole mata su sani cewa maza su ne masu daraja a kansu, masu kima a kansu, su ne shugabanni a kansu. Lokaci ya yi da za a yi ta faɗakar da mata wannan, duk da cewa mu a al'adar mu a wannan yanki namu na wani ɓangare na jamhuriyar Nijar da wani ɓangare na Najeriya, a al'adar mu dama can iyayenmu mata sun riga sun san akwai girmamawa tsakaninsu da mazaje. Amma lokaci ya yi da wato ainihin ake ƙoƙarin zuga mata da su fice daga ƙarƙashin shugabancin mazaje, su ci gashin kansu, su yi kafaɗa da kafaɗa da wato ainihin maza. Ubangiji ta'ala ya ce wa lahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja wallahu azizun Hakim. Lallai su mata suna da haƙƙi kwatankwacin irin haƙƙin da maza suke da shi akan mata ɗin, su ma mata suna da shi akan maza ɗin. Sai ce wal rijali alaihinna daraja, sai dai mazaje fa su suke da daraja akan su. Sannan Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allah ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Wato mazaje su ne suke da kawama, kawama kuma shine shugabanci, su suke da shugabanci akan mata. Lokacin da duk aka ɗaura aure tsakanin wance da wane, ko da a ce wance tana yar shekara 30, mijinta ɗan shekara 25, to shine dai shugabanta.
Ba ta da ikon ta ce ita ce shugabarsa ko su kafaɗa da kafaɗa da juna, ko ta nemi kwatar ‘yancinta a hannunsa. Kuma shi shugabanci wani abu ne wanda sai an same shi a rayuwa kafin rayuwa ta yi kyau. Duk wanda ya ce ba shugabanci a gida tsakanin mace da mata, bai yarda da shugabanci ba, kowa a bashi ‘yancinsa. Ba shugabanci a gida tsakanin mace da mata, to ka ce masa to ka fara rushe shugabanci a ƙasa, zai yarda a ce babu gwamnati a ƙasa? Wa idan rana ɗaya inda za a yi kuskure a gidan rediyo a ce babu shugabanci a ƙasa, daga yau shugabanci ya ƙare, kowa ci gashin kansa. Tsarin dabbobi a daji sai ya fi tsarin bil'adama kyau wallahi.
Wanda wannan Allah ya nassanta wannan a cikin suratul Baqara: La junaha alaikum in talaqtum nisaa ma lam tamassuhunna aw tafrudu lahunna fariida wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadruhu wa 'ala al-muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsinin wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariida fa nisfu ma faradtum. In kun saki mata kafin saduwar aure, an daura aure amma saduwa bata faru ba, to ku suna da rabin sadaki, ko kuma ku karɓi rabi. Illa an yi afuna, sai in su matan sun yafe sun ce a riƙe sadakin ka duka. Aw ya afu allazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma shi miji ya ce a na bar miki gaba ɗaya. To kaga wancan abin da aya ta yi bayani cikin suratul Baqara shine nan wannan aya ta ƙara sharhi ko kuma ta ambaci wani ɓangaren sa, amma su sai su fassara al-istimta'i da cewa ana nufin wato auren mutu'a. Wannan kuma ko saka babu fassara ce ta jahilci, fassara ce ta kure, don inda haka ne sai su bi duk ayoyin da aka yi maganan al-istimta ko al-mata su fassara shi da wannan. Allah ce wa matti'uhunna 'alal musi qadruhu wa 'alal muqtari qadruhu, me yasa a nan ba su fassara shi da auren mutu'a ba? Ubangiji kuma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtum mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Kuma ya ce da annabi ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alina umatti'kunna, ya kawo al-imta' wa usarrihkunna sarahan jamila. Duk me yasa ba su fassara wannan ba da cewa auren mutuwa ake nufi? To wannan shine son zuciya kenan. Da haka lalle ku kiyaye shi'a. Kuma shi auren mutu'a shine mafi ƙarancin hadarin da ke cikin shi'a. Wannan yana daga cikin hadari masu kankanta. Kaga dai zina ne karara, to amma yana daga cikin hadari mai kankanta idan an kwatanta da sauran aqidu miyago da cikin shi'a, ko musamman shi'a al-imamiyya al-ithna ashariya, shi'a da take da sansani a Iran. Don daga cikin aqidar su mafi muni shine kafirta sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar, Umar, Usman da auren waɗannan auren shi'a waɗannan kafirai ne, azzalumai ne. Suna ganin ma dai inda aka yi maganar Lata da Uzza to ana nufin Abubakar da Umar. Yana daga cikin mummunar aqidar su zargin matar Annabi, ita ce Ummu na Aisha, da cewa fasika ce. Shi yasa a duk Iran ba mai suna Abubakar, ba mai suna Umar. Kuma ko sunanka Abubakar ko sunanka Umar, ka je da visa ka shiga Iran, a wurin immigration lokacin da za a duba aka duba Abubakar ko Umar, sai kaga an sake kallon ka kallo na biyu, ana ganin ga wani kafiri kafiri, arna arni, fir'auna fir'auna, ma'ana haka suke kallon mutum saboda kin sayyidina Abubakar, saboda kin Sayyidina Umar. To amma za su fito da abin da wayo, ba za su fito da abin fili ba, sai su ce ai Abubakar da Umar ƙwace suka yi, sun ƙwace shugabanci daga wajen Ahlul Bait. Aliyu sahabi ne, Ahlul Bait, shi ya cancanta ya zama shugaba bayan Annabi, amma Abubakar sun masa ƙwace. Duk waɗannan maganganu ne na ƙarya, su kawo ruwayoyi waɗanda ba su da tabbatuwa a shari'a, ba za su bi ka'ida na malaman hadisi ba su zama karɓaɓɓu. Sannan in ƙwace aka yi, su suke zuga Aliyu cewa saboda jarumta yana faɗa da aljanu, to ya Abubakar da Umar za su ƙwace masa shugabanci ya tsaya ya kalle su, tunda da ya kai jarumta da zai faɗa da aljanu? Kaga duk waɗannan ababai ne da ya kamata wato ainihin mu lura da su. Amma za su laɓaɓo ta hanyar majallu, ta hanyar yan jaridu da ake bugowa, ta hanyar auren mutu'a. Duk wanda aka samu yana cikin gaurantaka, duk wanda aka samu tana cikin gaurantaka, ta yi azumin, ta yi azumin kuma, to sai a zo a yaudari mutum da wannan. Ka gani, hakikanin gaskiya akwai buƙata ta dan adam da Allah ya halicci mutum, namiji dole ya sha'awar mace, mace ta sha'awar namiji, amma dai kuma tsoron Allah shine kan gaba sama da komai. Sai mutum ya bari har zuwa lokacin da Allah madaukakin sarki zai bashi aure na halal. Wal yastafi fil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Duk wanda ba ta da aure Allah ba ta miji na gari, duk wanda baya da aure Allah ba shi mace ta gari, duk wanda aka samu jinkirin haka Allah ba shi tsoron Allah da zai katangance kansa. Na'am.
Assalamu alaikum malam. Allah shi gafarta malam. Na.
Gaskiya ne malam ya ce ya kamata in yi definition din hakikanin auren mutu'a din, don waɗansu ba su fahimce shi ba. Auren mutu'a yadda fuka hawa suke cewa shine annikahu ila ajalin, aure zuwa wani lokaci sananne, shine dai temporary marriage, aure zuwa wani lokaci sananne. Kamar mutum ya ce ga sadaki na zan aure ki sati ɗaya, su aure in ya halatta. Ba duk nawa sai mun zo an raba mana goro da alawa mun yi fatiha ba. Shikenan sati ɗaya, idan sati ɗayan ya kare ba sai ya ce ya sake ta ba, auren ya mutu da kansa. Ga sadakinsa zai aure ta kwana ɗaya, awa 24, awa 3, kowane lokaci. To kun ga wannan ya zama wasa. Dan Allah tsakanin wannan wanda ya je ya ce zai aure ki 24 hours, da zaran ya wuce auren ya kare, da wanda ya je ɗauko karo ya je hotel da ita shi ma 24 hours, me bambanci? Ba bambanci. Malam jazakallahu khair. Gaskiya fito da abun fili ya abin nan. Shine dai annikahu ila ajalin, a iyakance masa ajali. Kun ga shi aure a musulunci ba a iyakance masa ajali, akan ƙyale shi ne gwargwadon yadda haɗin kai ya samu ko rashin haɗin kai. Mutum na iya auren mace bai kai 24 hours din ba ya sake ta, amma ba a sanya wannan ka'idar a lokacin da za a daura auren ba, ba a cewa kuma sakin bai ba. Mutum na iya auren mace kuma su yi shekara 10, shekara 20, shekara 30. Dan ya danganta fahimtar juna, jin cewa za a iya zama da juna shi ke ba da damar a daɗe. Amma tun farko lokacin da za a daura a iyakance lokaci shine abin da musulunci bai yarda da shi ba. Wallahu a'lam.
Allah shi gafarta malam, ina hukuncin riƙe Alkur'ani ga mamu wanda yake bin liman a lokacin sallar tarawih? Shin malam hakan yana da mafaka a addini? Na biyu kuma shine malam, dan Allah akwai wani nassi da yake nuna falalar suratul Yasin? Sannan na uku shine malam, menene hukuncin musabaka na Alkur'ani mai girma a musulunce? Sannan ga wani da turanci amma yana kama da ta farko. What is the reward of someone reciting the Quran and the one listening to the Holy Quran? Menene ladan mutumin da yake karanta Alkur'ani da kuma wanda yake sauraron karatun?
Ne daga ganin su dan karin manta. Na farko dai hukuncin wanda ya riƙe Alkur'ani a matsayinsa na mamu, da yawa daga cikin malamai suna ba da fatawar halacci idan hakan zai taimaka maka wajen tadabburi na Alkur'ani, shine lura da ayoyi da kuma halarto ma'ana a zuci. Amma dai ta fuskar aikace hakan ya faru ne kadai ga limami ba ga mamu ba, kamar yadda Imam Malik ya rawaito cikin littafin sa na Muwatta, Ummu na Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da bawa namiji wanda yake mata limanci wajen kiyamul layl, to shi bai haddace Alqur'ani ba, sai take ba shi Qur'ani ya riƙe yana gani yana karantawa. To ga mamu, ga liman zai iya riƙe Alqur'ani ya karanta in a sallar farilla ce sai dan Fatiha kadai banda sauran surori, amma in a sallar nafila ce qiyamul layl ana son a yi tsayuwar dare mai yawa ko mutum bai haddace ba ya halatta ya riƙe. Amma mamu shine malamai suke ganin, waɗansu suna ganin bai kamata ba, don hakan zai hana shi bayar da siffar masallaci. Siffar masallaci da manzon Allah kuma ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, mutum ya dora hannun dama akan na hagu akan kirjinsa a cikin sallah. In ko zai riƙe Alqur'ani to hakan ba zai samu daman yiwuwa ba yadda ya kamata, kuma ba tare da cewa larura ce ta tilasta ai hakan ba. Amma kaga shi liman kuwa larura ce ta tilasta ai haka tunda shi zai karanta Qur'anin ne. Sai maganar suratu Yasin, duk hadisai da suka zo suka keɓanci suratu Yasin kadai da wata falala hadisai da da'ifai, kuma wannan sun gadar suna da wani mummunan tasiri cikin al'umma, shine ɗaukar Yasin din da bata wani matsayi sama da kowane. Yanzu duk yawanci inda garurukan mu suke zaka samu da Yasin da Izawaka suna da wani abu na daban. To sai da ita Yasin an fi jin tsoronta ne saboda ana ganin kamar wata sura ce ta sharri, ita kuma Izawaka wato wai sura ce ta samun kuɗi da arziki. To amma kar su manta fa, sai ga mutum ya haddace Alqur'ani har ya ga fari ya rubuta, amma ko bai da kokobo. Sai kai kaɗai da ka karanta za ka sai ka samu kuɗi, ni na haddace ba da kokobo. Kaga ya kamata mutane su kallo ne reality me ke faruwa a ƙasa. Saboda haka dai duk wani hadisi da ya ce ko a karanta mamaci suratu Yasin da hadisi ne da'ifai. Sai hukuncin musabaka ta Alqur'ani, wannan ma malamai sun yi saɓani akai.
Akwai wanda suke kwatanta musabaka ta Alqur'ani cewa ta yi daidai da musabaka ta dawaki a lokacin Annabi, da manzon Allah yake sa sahabbai su yi tsira akan doki. Manzon Allah kuma na sa a yi yar gwajen ƙarfi tsakanin sahabi da sahabi, a yi kokowa a ga zai kayar da wani. Suka ce duk wannan daga cikin maqasid na jihadi. Kuma ana yar gwajen harbi, ɗora wani abu in harba in samu ko kai ka harba ga zaka samu ko ba za ka samu ba. Sai waɗansu su kwatanta Alqur'ani ma da wannan, waɗansu daga cikin malamai. Amma waɗansu suka ce a'a, waɗancan suna cikin abubuwa na mu'amalar rayuwa, Alqur'ani kuma ta'abbud ne, ta'abbud kuma la yutasabaqu fi ta'abbud. Ala kulli halin mas'ala ce khilafiya tsakanin malamai. Waɗanda suka halatta suna da dalilansu da suka dogara da su, shine faɗin hukuncin musabaka akan doki, akan kokowa, hatta a filin jihadi. Jihadi ma suka ce ai gashi ta'abbud ne, amma manzon Allah yake zabarar da sahabbai cewa duk wanda ya kashe wani kafiri to duk abin da ke jikin kafirin naka ne. To sai ake rigi, kaga wani zai ƙoƙarin idan ya ga wani kafirin haka baya da damara ta zinari, baya da gidan takobi na azurfa, ba ma zai lalube shi ba, sai babban kafiri, mala'un kafiri wanda yake da gidan takobi na zinari ko na azurfa, makaman takobin ma ta zinari ko na azurfa, sai je kashe shi. To kuma an ce da ya kashe shi yana da salbu ɗinsa, shine abin da yake jikinsa. To kaga wannan shi ma jihadi ai ta'abbud ne, amma tare da haka manzo Allah kuma ya sa wannan a ciki. Wannan dai shine matsala ce khilafiyya. Idan aka yi saɓani kamar da Imam Ahmad dan Hanbal ke cewa, in ka ɗauki ra'ayin cewa kai kana ganin ba za a yi musabaka ba, to kar ka haramta wanda yi ko kuma ka ce za ka yi masa inkari. Dan sun ce ba a yin inkari a mas'alar da take ijtihadi na shiga ciki. Ana yin inkari ne ga mas'alar da take gaira qabila lil ijtihad. Wallahu a'lam.
Gaskiya ba mu da lokaci. Dama da farko mun ce waɗanda ba su ji tambayoyinsu ba su saurari talabishin, amma wannan tambaya ita ce ta ƙarshe, yana da muhimmanci sosai. Mutumin ya ce, "Assalamu alaikum malam, please I want malam to talk to men about how they are forcing women to have sex with them before marriage."
Wai Allah tsare mu.
Subhanallah.
Hakikanin gaskiya wannan hadari ne, domin koma duk ma wanda ya nemi ya kusanci mace tun kafin a kai ga aure, wannan ya nuna dama manufarsa ba auren bace ba. Manufarsa dama can ba auren ba ne, kawai shi fasiki ne tsakani da Allah. Waɗansu daga cikin mata sukan samu tarkon sa, ɗan namiji ke sa musu tarko. Yanzu fa ya kai matsayin mutane, mutum zai zo yana neman mace da aure, kila har ya turo wakilai su je gidansu a ga dukkan da gaske ne, amma kuma shi ƙarya ke so ke fasikanci da ita. In ta ga wakilai sun je gidansu, iyayensa sun yi magana da iyayenta, sai ita sai ta ga cewa da gaske ke yi. To daga lokacin zai nemi fasikanci da ita. Ita kuma tana ganin tunda har an kai wannan tazara to da gaske yake, amma yanzu idan ta ce kuma ba haka ba, kila zai zo ya fasa, in ya zo ya janye kuma wa za ta samu? Akwai wanda har ma banda wannan za su ɗauki kaya su kai gidan do a gani, kayan lefe ko kayan zance ko kayan na gani ina so, ya ɗauka duk ya kai. Amma daga lokacin da ya fasikanci da ita sai a neme shi a rasa, har kayan har komai shi ya haƙura baya so. Akwai wanda ma zai nemi ma cewa ya biya mata aikin hajji, su tafi aikin hajji tare, ko su zo su tafi umara tare. Duk mazaje waɗanda suke samun kuɗi suna yawa mata irin wannan tarkon. Akwai kuma wanda za su matsa a ce ayi a je a kai kaya kuma a yi baiko. To daga nan mun sai su samu wata fatawa da tace ai baiko daidai yake da ɗaurin aure, tunda an yi baiko shikenan ai kin halatta gare ni, na halatta gare ki. Sai ya yi fasikanci da ita sau adadin da yake ganin ya gamsu, kuma shikenan sai da safi yaron a neme shi a rasa. To a nan wurin baiko ba ɗaurin aure ba ne ba, ko da an yi amfani da kalmomin da a zahiri na nuna bayarwa da karɓa, a ce ai wani dai da kuka zo nema masa aure an ba shi, ya ce to mu ko mun karɓa. Ko da an yi amfani da wannan, ai lafazi ba lafazi kadai ke daura aure ba, lafazi niyya, innamal a'malu binniyat. Lokacin da ka je a matsayin wakilin miji, wani a matsayin wakilin amarya, kuka yi wannan maganganun, kuka yi musayar wannan zancen, a cikin zukatan ku ba kwa nufin ɗauran aure, amma ku iyayen amarya kuna nufin amincewa wani an yadda, amma za a ɗaura auren nan gaba. Shi ma wannan yana nufin ya shiga cikin wannan, ya bayar da cikakken commitment cewa ya shiga cikin wannan harka ta batun auren wanci, amma sai yaushe? Sai nan gaba za a ɗaura aure. Domin a wannan lokacin inda zai fasa, za a ce ya sake ta ko za a ce ya fasa? Abin da ake cewa ya fasa. A lokacin inda zai mutu, za ta yi ta kaba? Ba za ta yi ta kaba ba, ashe ba ɗaure aka ɗaura ba. Inda zai mutu kuma za ta gaje shi?
In ita za ta mutu zai gaje ta? Ba zai gaje ta ba. Ashe ba aure aka daura ba, bai ko kawai yarjejeniya ce, wani nau'i na engagement kawai aka, amma ba wai ɗauran aure ba ne ba. Saboda haka lalle ku mata ku lura da mazaje waɗanda suke yaudara. Zai zo ya miki zance kabli da ba'adin zance da soyayya kowace iri kike son ki ji kalmar soyayya zaki iya ji, wanda babu ita a sama babu ita a ƙasa, tana tsakanin sama da ƙasa, tana rito. In ban da surutu dan girman Allah ka je ka samu za ga mutum ya je zance tun ƙarfe 9 har ƙarfe 12 yana zance. To me suke cewa? Ko dai suratul baqara sai yanzu an gama ta, amma za a yi ta surutu tun ƙarfe 3 dare har ƙarfe 12 har ƙarfe 1. In magana gaskiya ce ai ba ta da yawa, gaskiya da gaskiya ba ta da yawa, amma idan ana maganan ƙarya ne sai ga ana ta wannan. Saboda haka bai halatta ba namiji ya nemi matar da yake son da aure. Idan ya neme ta yayi fasikanci kenan, abin da suke sunan shi zina, abin da suke sunan shi zina. Ya rage na in hakan ta faru daga baya sa iyan aure ko ba za su iya ba, waɗannan kuma akwai maganganu da dama na malamai, amma zance da yafi kowanne inganci, yafi kowanne dalili na fili shine idan da hakan ta faru sun tuba sun yi nadama, tuba taubatan nasuha, sun yi nadama kan abin da ya faru, ita ta yi nadama shi yayi, tare da alwashin shi ba zai sake ba ko ma da kowa ba wai da ita ba, ita ma ba za ta sake ba ko da kowa ba wai da shi ba. To a wannan lokaci ya halatta su yi aure daga baya in ta yi istibra'i kenan. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullah.
An saki mace sau uku, sun ce ana ya mai da ita. Ta yaya? In ka yanka bakin bunsuru sai sadaka sai ta koma. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma shi mijin sai ya je haɗa baki da wani mutum ko na abokinsa ya aure ta zuwa kota ɗaya kota biyu ya ɗan sha daɗinsa sai kuma ya sake ta. Wannan ma na haka yake. To auren su suna ne. Sannan kuma ita matar ita kanta ko da yake bai tasiri ba dan aure ba hannunta, sai ta baki da wani miji ita ma sai da ya aure ɗan watanni ko satanni sai ta yi hankalin mijin sai ta masa abubuwa don ya sake ta zo ta aure mijin da baya. To wannan shi ma ana so malam ya yi bayani kai. Sannan kuma magana da malam ya bayani cewa kar mutum ya kusa da mace bai aure da ba, ai suna kiran wannan gudun takalmi ne ai. Za ka takalmi ba sai ka ya daidai da kafa gaba. To ko ka gudun takalmi ne ka taba ta, to za ta haihu ko ba ta haihu ba. To saboda haka amma an kace ai wa kanwarsa ko yarsa ko uwarsa zai yarda ba. To
Abu na farko shine abin da ya shafi saki uku. Sakin mace saki uku yana da sifa biyu. Sifa ta farko, saki uku a lokaci ɗaya. Saki uku a lokaci ɗaya. Kamar mutum ya ce da matarsa ya sake ta saki uku, ko ya ce na sake ki, na sake ki, na sake ki, duk wannan sunan shi saki uku a lokaci guda. Wannan hadisi cikin sahihi Muslim daga Abdullahi da Abbas ya nuna sunan shi saki ɗaya. Sifa ta biyu ita ce saki uku a lokuta daban-daban. Ya sake ta yau, tana cikin idda, yayi kome ya ce ya dawo da ita, ko kuma idda ta ƙare aka je aka sake sabon ɗaura aure ya dawo da ita, wata rana kuma ya sake sakinta, kaga biyu kenan. Aka yi kome, wata rana kuma ya sake sakinta, kaga uku kenan. To wannan shine saki uku fi majalisa muta'addida, ba a lokaci guda ba, a lokuta uku mabambanta juna. Duk lokacin da mutum ya saki matarsa saki uku a lokuta uku daban-daban, babu shi babu aure tsakanin shi da ita har sai ta auri wani. To wannan shine abin da aya take nufi, at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan wa la yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alayhima fima iftadat bih tilka hududullahi fala hazwa fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Wato saki wanda mutum ke da damar ya kome guda biyu ne. Ya sake ta saki na farko yana da damar ya kome, ya sake ta na biyu yana da damar ya kome ya ce na dawo da ke. Amma idan yayi na uku to baya halatta har sai ta auri wani. Wannan auren wani, daura aure da wani kadai baya halatta masa ita.
Dole sai inda ta auri wani, wannan din saduwar aure ta faru tsakanin shi da ita, ya sake ta, to sannan za in ta gama idda kuma shi na farko sai ya zo ya aure ta. Ina ga mun gane bambanci wannan. Amma cewa gashi an yi saki uku a lokuta daban-daban, sai a je a ce a yi sadaka da bakin bunsuru ko bakin sa, ko a ce a yi waɗansu addu'o'i za a gyara, babu wani abin da zai gyaru. In an koma abin ya lalace ne, ba wani gyaruwa da zai yi. Sannan sai maganar wanda idan ya saki mace saki uku, yana jin takaici yanzu ya sake ta saki uku, kuma yana son ya zai ta dawo, sai ya je ya haɗa kai shi da wani, cewa wani zai ka auri matata, bayan kwana ɗaya ko biyu ka sake ta, su yi yarjejeniya shi da wani. To wannan shine almuhallil. Shi wanda ya aure ta dan ya sako maka ita ya zama almuhallil. Shi wanda ya sake ta da din yake son yanzu a aure ta dan ta je ta dawo gidansa ya zama almuhallalu lahu. Dukkan su guda biyan an tsine musu a cikin hadisi, la'ana Allahu almuhallil wal muhallala lahu. An tsinewa wanda ya auri wata mace dan ya halatta ta ga wani, kuma an tsinewa wanda aka halatta masa. Kuma lokacin da aka yi auren kaga bai zama aure ba, ballantana kuma a ce ya halatta kuma ta koma gidanka. Da haka in ta koma gidanka ba bisa ga irin wannan tsari, zina ce kawai, ba aure ba ne ba. Ya kamata mutum ya san wannan. Sai na uku, miji ya saki matarsa saki uku a lokuta daban-daban, ita kuma yanzu take son lallai ta koma. To shi mijin bai sani ba, sai ta je ta auri wani da nufin in ta auri wannan mutumin ta tayar da rigima ya sake ta ta koma gidan mijin. Sai ta aure ka, kai ka ɗauka aure ne na fi sabilillah. Kwana biyu kwana uku kana murna kana cikin angwanci, kawai sai ta tayar da rigima, ta yi ta jidali har sai da ka sake ta. To malamai suka ce irin wannan in har kai ka sake ta, to ya halatta ta koma wajen wancan mijin, dan kai ba kai aka yarjejeniya tsakaninka da mijin ba. Inda yake zama haramun, kai da kai auren azanto kai ne kuka yi yarjejeniya da mijinta da ya sake ta, kai a matsayinka na namiji. Amma ita da ta je ta tayar da hankali aka sake ta, ita abin da ta yi yanzu wato ta yaudari wannan mutum, ta aure shi yana tsammanin matar zama ce, ashe ta zo ne wucin gadi, ba matar zama bace ba, kawai ta biyo ne irin on transit take, za ta koma can gudu, za ta koma baya. To wannan ita tana da laifi ta wannan ɓangaren, amma ba za a ce auren bai yi ba in ya cika sharuɗan karɓuwa a musulunci. Ina ba ta fahimta. To kuma a nan ya kamata da namiji da mace kowanne ya kiyaye. Duk mutumin da yake da gaggawar saki har ya zo ya saki uku, in dai shi ke da laifi shi namijin, sai kaga Allah ya jarrabe shi da san matar. Wannan ka'ida ce, kaga ya matse yana son ya za a yi ta dawo. In kuma ke ce kika je kika yi ta rikici da tashin hankali har aka sake ki uku lokaci guda, to sai kin ga ya zama kamar shine dan autan maza a duniya, ba kowa sai shi. Wannan Allah ne yake son ya jarrabe ki saboda abin da kika yi na rashin kirki. Amma idan zama ne ya ki daɗi, ba laifin wani ɓangare ne ba, dan akwai ƙiyayya tana iya daga ɓangare guda biyu, to sai kaga kowa Allah ya wadatar da zuciyar shi, ba ruwan shi dan uwansa. Wa in yatafarraqa yughnillahu kullan min sa'atihi wa kana Allahu wasi'an hakim. Amma duk wanda ya shiga cikin haƙƙin wani, to sai kaga Allah ya jarrabe shi da san wannan wani din. In ke mace ce sai kin ji kina ta san shi, ko me yadi ke gani irin sa ya gitta sai kin tuna shi, duk ki damu ki rasa inda zaki sa kanki. Haka kai din ma sai kaga kamar ita kadai ce ragowar mata a duniya, banda ita babu kowa. To wannan a sakamakon kai idan baka bi ka'idojin saki ba, ko kuma ke din kin bi kiban ka'idoji har kika tayar da hankali da sai da aka sake ki. Allah shi kiyaye mu. Wassalamu alaikum warahmatullah.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول هذا السائل ya ce assalamu alaikum, dan Allah malam, idan mutum suna wasa da matarsa har ya riƙe mata hannu tace sake ni, sai shi kuma ya ce na sake, to wai shi ma ya Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu wa innama likulli imri'in ma nawa. Hadisin da muka karanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu uku da wasa kai ko da gaske kai sun tabbata, saki da mai Da kome da me? To malaman malikiya kaman Al-Lakhmi yana cikin wanda ke idza lam takun ni zakira, ya kamar da cikin Mawahibul Jalil. Al-Lakhmi da wayansu malaman malikiya suna ganin in mutum ya saki matarsa ya ce ai shi wasa yake yi, da wasa yake yi, suka ce in ya tabbata cewa da wasa yake, wai ba za ta saku ba. To me kuke fara game da hadisin salatun jidduhunna jiddun wa hazluhunna hazlun? Sai suka ce wai hadisin ba sahihi ba ne, wai akwai magana a ciki. To ko menene zai je dawo a cikin wannan hadisi? Imam Tirmidhi ya hassana shi, ma wasu malamai sun hassana shi, shi yasa ya tabbatar da cewa in dai lafazin da yayi lafazi ne baya ɗaukan ma'ana biyu, lafazi ne sarihi cikin shika, ko ya ce wasa yake ba za a yadda ba, sai a ce matarsa ta saku. Me yasa malaman da suka faɗi haka suka ce in aka buɗe wannan ko ba kowa sai zai ya saki matarsa ya ce ai wasa yake? To wannan ai hannun ta karke ta ce sake ni, kace na saki hannun, mai ka saki? Hannu ka sake ba aure ka sake ba. Eh, shi yasa wannan matsalan daban take. Babu ya ce wani babu. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا يعلى بن شبيب عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت، an karbo daga Nana Aisha, Allah ya karama ta yadda, tace kana nasu والرجل يطلق امرأته ما شاء أن يطلقها. Nana Aisha take ba da labarin asalin saki ma yaya yake a lokacin jahiliya, yaya ake saki lokacin jahiliya, menene ma ya kawo aka ce a talaqu marratani fa imsaku bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin har zuwa ƙarshe. To Nana Aisha wacce take za da ba da labari, ita tana cikin gidan manzon Allah, akan idan ta ake saukar da wahayi, manzon Allah na tare da ta saukar da wahayi, shine za ta ba mu labarin ya yake. Tace kana nasu, mutane sun kasance, kana wannan ba fi'il madi naqis ba ne, kana ko kana nasu ce mutane sun kasance, shi yasa baya buƙatar labari. War rajul yutalliqu imra'atahu ma sha'a an yutalliqaha. Yace mutane da yanda suke ciki, mutum sai ya saki matarsa yadda ya ga dama, sai ya sake ta so kaza ma babu laifi, sai ya sake ta in ta kusa gama idda sai ce ya dawo da ita, tana nan kuma sai ya sake ta in ta kusa gama idda ce ya dawo da ita, haka ake bila adadi. Wa hiya imra'atu idza taja'aha wa hiya fil idda, matakar tana cikin idda ya dawo da ita, matarsa ce ba ta da zabi. Wa in talaqaha mi'ata marra, ko da ya sake ta so 100 aw akthar ko sama da haka. Hatta qala rajulun limra'atihi, ana nan sai wani mutum ya faɗa matarsa ya ce wallahi kiyaga na rantse da Allah, ma'ana zai ja mata rai kenan, zai wahal da ita, la utalliquki fatabinina minni wala awiki abadan. Yace kiyaga wallahi tallahi ba zan sake ba, ba zan sake ki ba, balle ki je ki wani auren, kuma ba zan riƙe ki ki zama mace cikakkiyar matan aure ba. Yaya kenan zai kasance? Wa kaifa qalat, sai tace yaya za haka zai kasance? Wa kaifa za, sai tace to yaya haka zai kasance, ni ba sakaka ba, ni ba aurarra ba. Qala, sai ce zan yi miki bayani yadda zan yi shine utalliquki, sai na sake ki, fa kullama hammat iddatuki an tanqadiya raja'atuki, sai ki shan sake ki, kina idda wata ɗaya, wata biyu, ko sarki ɗaya, ko sarki biyu, ko jini ɗaya, in kika kusa gama idda sai ce na dawo da ki, ba ki da zabi sai ki dawo. Shi kenan kuma muna nan gobe jibi sati ɗaya sati biyu sai na ce na sake ki, in kika kusa gama idda sai na ce na dawo da ki, haka zan rinka yi miki har